Alhamdulillahi, abin da ya sa na tara ku a gurin nan saboda irin matsalolin da wannan ƙasa tawa mai albarka ta samu koko take cikin samu. Zaizayar ƙasa ta yi yawa, rashin albarka ina tafiya, albarkar gona da ƙasa da abubuwa sun tafi. Samari sama da 800 a garin nan, gaggagaggan matasa sun tafi sakamakon ɗauko wannan kundi na birnin Lanjakani. Zuwa Lanjakanin nan ya yi wahala ga matasa da tsofaffi, abu ya fara taɓa tsofaffi yanzu, su ma suna rasa rayukansu. Saboda haka shine na tara ku, ga ka sarkin maharba Ibro, ga Baushe, ga su Malam Bawa da gafata malam da sauransu. Abinda nake buƙata shine na idan har an ɗauko wannan kundi daga birnin Lanjakani aka kawo shi, to ni kuma a matsayina na sarkin wannan gari na yi wa wanda ya kawo kundin nan alkawari zan raba garin biyu, zan ba shi sarautar rabi, ga kuma 'yata Gimbiya zan aura masa ita idan har ya kawo wannan kundi.
Wannan gari namu shekara 136 da ta wuce, Allah ya taimaki sarauta, an yi gobara, gobara ta taɓa Malam Jibo. Don haka wannan garin ba zai zauna lafiya ba, Allah ya taimake ka, in ba kundin can aka je aka ɗauko ba. Da haka ni na sadaukar da kaina da ɗana zuwa ɗauko duk abin da za a ɗauko.
Gaske.
Bawo, dariya naga kana yi.
To ba zan dariya ba? Yanzu akan wannan shine aka zo aka tara mu? In haka ne, in dai akan wannan ne, Allah ya taimake ka, ai da ni ka kirawo. Baushe yana garin nan har akwai wani wanda ya sai daga hannu cewa shi mai susa ne? Amma tun da na ji wannan romo, kowa ya zauna a kira kundin izo ko a'a ana son gwada jarumta ta ne. In je in ɗauko shi. Allah ya taimake ka. In kuma kuna so yanzu nan in kira kundin ya zo duk inda yake. In nuna ga aikin gado.
Allah ya taimake ka. Dabara ita mai shiga rijiya.
Fankan fankan ba shi ne kilishi. Duk wannan kurarin banza yake yi.
Ehe, shi bawa.
Eh, fankan fankan ba shi ne kilishi ba. A kiyaye tsomi.
Gaskiya ne.
Tsomi akwai zaki.
Mu za mu shiga mu fita mu yi kiki kaka. Mu kawo kundi. Ko ta kaka.
Allah ya taimake kai baka yarda. Mu ba za mu ce komai akan wannan lamari ba. Kowa ya ƙari bayaninsa. Amma da a san garaya ba ita ce bori ba he da aljani kwakwara.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Ka a kwanci
Eh, mu muna ciki.
Kuma dan asali ka fi shigege ba?
Eh, gaskiya dai.
Eh, dan asali ka fi shigege.
Abba ferata.
Allah ya taimake ka. To abin da isa saboda shi kun sako da malamai a ciki. Yanzu idan na ce zan kira kundin ya zo nan, sai su canja min suna su ɗauke ni mai tsatsuba. Don haka zan fita. Yanzu nan zan je. An sa lokacin tafiya ne ko yanzu mutum ya tafi?
Yanzu ma ka iya tafiya.
Mun tafi.
Bawo.
Eh, mai ƙararren kwana ya to.
Bawo.
Allah ya bar Allah ya tashe ka lafiya.
Bawo.
Na'am.
Mu ba mun riga ba mun san bakin da yake hura wuta da na yau koko.
Ba komai za ka sani.
Ba wani wayo da za a yi mana.
To mu haɗa jejin mana. Mu haɗa jejin.
Za mu fita.
Mu haɗa jejin.
Za mu fita, za mu ga duk yanda za a yi wannan abin zai. Eh, insha Allah ba zan ce da kai komai ba. Yawwa. Eh, ba zan ce da kai komai ba. Huta lafiya ranka daɗe.
Kar fa a manta da kyautar da na ce.
Kundi ba za a ɗauko ba runguna za a kawo ba. Kundi za a ɗauko ba runguna za a kawo ba.
To, idan rungunan za a kawo, kai ka riga ai ka san zaman ku da rungunan. Sau nawa kana yare bakinka?
Gaskiya ne.
In ka rasa tsimi.
Gaskiya ne mijin mai koko. Ai da gangan ma aka tara mutane. Da gangan ma aka ka kasa gasa akan wannan ka riga wani ya kuwa ai kira wanda za ka yi. An gama ai. Ni duk ko ta gaga ai zan kawo kundi.
Na sani.
Eh, garin kuma an raba shi ma. Eh, gani ne.
To Allah kalli dai gimbiyar dai.
A'a, yo kuma. Ko dan ita yi mutum zai sadaukar da rai.
Salamu alaikum. Allah ya taimake ka.
Gatari.
Allah ya taimake ka.
Gatari.
Allah ya taimake ka. Ai na je sai uwar gidan ta ce min kana ba.
Eh, ina nan.
Eh, kana dan huta.
Eh.
Eh, madalla.
To zauna mana.
Eh, to ranka daɗe a hakan ma yayi.
Eh to.
Eh.
Wato abin da yasa ka ji na ce a kira ka.
To ranka daɗe.
Na tara jama'a an yi taro amma ban ganka ba.
Eh, na je gidan Al'anawi ne ya aike ni.
To.
Eh, Alkanawi ba.
To ba wani abu bane. Taron nan da aka yi taron jarumai aka yi. Na tara jaruman garin nan. Kuma tunda ban ganka ma na san to ba lafiya ba kana.
Ba na nan.
To. Lanjakani.
Birnin Lanjakani.
Kundi nake so a je a kawo wannan kundin duk inda yake a kawo shi. Jarumai mutum 14 ne suka je ba su da ba. Dan haka na ce a nemo mun kai.
To ranka daɗe in ana maganan jarinta. Ka san asalin jarintan ma daga gidanmu aka kirkiro.
Ta gidanku ce.
Ta gidanmu ce.
Ta kakanka.
In dai sarautar jarinta ne kowa ya san Ta kakana Lawashi ne.
Ta kakanka Lawashi. Lawashi gaskiya.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Ya zo ya samu kakana ba samu Kafin mu.
Ba san wudi wannan gaskiya ne. Eh.
To ranka daɗe ka ga jarinta a gidanmu aka kirkiro ta.
Wannan gaskiya ne.
Daga gidanmu ta fito.
To ni dai
Saboda haka ranka daɗe wannan kundi kamar an kawo shi.
Ai a kawo shi.
Insha Allah.
Da baki.
Da baki ma zan ɗauko wannan kundi in kawo.
Da wannan haƙoran naka.
Da wannan haƙora da Allah ya wadata min da shi da bakin nan da shi zan ɗauko wannan kundi ranka daɗe.
To a taimaka.
Insha Allah.
To gatari.
Ranka daɗe.
Idan an kawo wannan.
Eh, me sakamako?
Sakamakon ka ai an san Gimbiya Samira yata kyakkyawan
Zuƙeƙiyar yarinya. Zan kalerir yarinya kyakkyawa. Na shaida ta. Samira.
Zan baka ita halak malak.
To magana ya ƙare ranka daɗe.
Kaga garin nan? Kaga dama ai ya raba kansa nan.
Iyakan nan.
To wannan iyakar daga nan abin da ya har kudu.
Eh.
Har gonan nan ta ƙarshe ta kudu.
To ranka daɗe.
Zan mallaka ma shi kai ne mai garin gurin.
To zance ya ƙare ranka daɗe.
Ga kuma ya.
Magana ya ƙare.
Eh.
Ga ya Ga rabin gari.
Eh, ga kuma hakimcin gari.
Ranka daɗe, da ba don kar in yi azarbaɓi ba.
Eh.
Da sai an mun rawani kafin tafi birnin Landakani.
Tun yanzu?
Kware kwa. Amin rawani a je a gayyato manya-manyan malamai da manya-manyan duk wani mutumin da yake ji da kansa a garin nan, ranka daɗe, a yi baiko.
Ai bai ko. Gatari ni ne mai garin nan.
To magana ya kare.
Kuma yan nan tawa ce. Kuma garin can nawa ne.
Haka zancen yake. Haka zancen yake.
Nin da na faɗa ai ni ba zan magana biyu. Ba saba.
Ba ka magana biyu ranka, ba saɓa ranka daɗe.
Buri na dai a kawon kundunan, domin kawo kundunan shine martaba ƙasata.
Kare kare.
Allah.
Ranka daɗe, ai wai Nuni zan maka, Allah ba mu alheri.
Na fusata ka. Allah ya kiyaye. A'a, aka ma kaya mun amun komai. Masha Allah.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu.
Ya hanya?
Lafiya.
Ya nan ka shigo kana
Ai dole na shigo ne faɗa ne. Yawwa, abin alheri ne ya same ni, zan ƙoƙari zan je ne. Da haka shi yasa na zo kan ma ki ce ban wai gaya miki ba ne.
Abin alheri?
Kware kuwa.
Menene ya faru?
Za a raba gari, za a bani. Dan kamar ai gani nake ni na ci ne.
Gari? Alhamdulillah,
Yawwa. Ahan, ni dai ina jin asubar fari zan tafi birnin Lanjakali.
Birnin Lanjakali?
Kware.
Me za ka je ka yi?
Ahan, zan je na nemo kundin garin nan na tarihin masarauta ta garin nan dan ni ma na samu na zo na canja.
Da sake.
Aha. Eh.
Wallahi har ni idan mata ka ce ban yadda kai wannan tafiyar ba, kuma idan ka tafi ba da yawuna ba. Akan saboda me? Kai an ga maka wannan garin lafiya ne? Duk shekara mai gari sai ya sa wannan gasa, kuma duk wanda ya tafi wannan garin ba dawowa yake.
Ni kuma zan dawo.
To wallahi tallahi ni dai ban yadda ba gaskiya.
Ni zan dawo.
Sai dai ka zaɓa.
To ni zan dawo.
Idan tafiya tafiya, idan kuma ba za ka tafi, wallahi in ka ce sai ka tafi sai dai ka ban takarda ta.
Na baki takarda?
Au.
Za a rubuta a hannu?
Kar ka je ka jifan gafiyar bai mai gida, ka kalle ni ka gani. Ni in ban da ma kaddara ya za a yi na aure ka? Wallahi idan ka bar ni ka bar
Amma wahala ne wa iyayenki aka bani.
Ba zancen wahala.
Yawwa.
Wallahi tallahi ita gimbiya Samira bai zama lallai ta kai ni kyau ko duri ko wasu wani abu.
Waye?
Amma kana ta wadda baka santa ba.
Wallahi ta fi To.
Wallahi ko bata fi ni ba. Ka taba ganin ta ne?
Ba ta fi ki ba.
Wallahi
Ke yanzu ba kwalle birnin da kike zuwa ne fa kike yi wannan kwalle.
Wane birni?
Da ba haka kike ba, bakin mu ɗaya da ke fa.
Wallahi ni da na fa haka ma da maka zama da kai ne yasa din ne wannan.
Yawwa. Sannu fulanin tashi.
Kowa idan ya gani yan caki na fi na lalace na kukuke akan ina zaune da kai.
Yanzu da Sai an baki takarda ki tafi.
Sannan kawai ka zo da wani ranar nan ka ce Au, takardar zaka bani?
Tashi.
To bani mana. Na ga maka ni ma wani ƙaunar zama da kai nake.
Tashi ki Yawwa, bari na je na ɗau.
Lalle ma wannan mutumin ba shi da mutunci. Akan wata gimbiya Samira wadda bata damu da kai ba. Au, tafiyar za ka yi?
Ga takalman ki dama su ne ko da kayayyakin ki, je ki. Wannan kwanan ma duk ki haɗa.
Ba na ƙaunar wulaƙanci, ka je, ai ni ba mutsiya ce ba.
Na ban miki. Au, haba.
Idan na je gidan mu zan samu tukunyar da zan
To shikenan. Kuma ƙawayen naki ku fito kuma na ji kin zo kin tara wasu suna ta hayaniya. To su ma su fito ki gaya musu na rabu da ke.
Ka rabu da ni? To ban takarda saboda idan na je nuna iyaye.
Kware kuwa. Je ki ki fito da su. Zan turo da ita ragowar ƙawayen naki zan ba su su kawo.
Ai, ni kuwa ba zan kafa takarda.
To shikenan. To ki je na sake ki.
Ka sake ni mai gida?
Kware kuwa.
Da gaske ka sake ni?
Kware kuwa, saki uku ki je. In kin samu mijin sai ki aure.
Ka sake ni ne ka ci mutunci? In Allah ya yarda a can garin zaka mutu, kuma in Allah ya yarda ba za ka samu wannan gimbiyar da ka wulakanta ni akan ta ba. In Allah ya yarda abin da ka je nema ba za ka samu ba. Kuma na barka da Allah.
Wanda zan ce miki ke azama zamantakewa mu ta rayuwa wallahi sai dai Allah ya saka miki da alheri.
Allah mai gida.
A kware da gaske.
To ya aka yi mai gida? Me ya faru?
Ai wato da a ce kowa haka ake zaman aure da shi, da matasa sun yi aure. Domin ba su san meye a cikin auren ba, me za su tara.
Haka ne mai gida.
Amma inda a ce zamantakewa irin tamu ni da ke ce, to fa da matasan mu ba a samu raguwa ba. Da kowa ya yi aure.
Yanzu kana tunanin shi kenan daga ni sai ni zan zauna a gidan nan?
Ai in Allah ya yarda ras. Ai dalilin da isa ma ni har ba ma na tunanin ƙaro miki wata mace a gidan nan. Kwata kwata.
Mai gida ba za gida na gode.
Ai Allah ya yarda.
Mai gida na ji daɗi har ka sa na yi dariya mai gida.
Ai abin da yasa nake baki wannan labari har nake ta gode miki.
Eh, ina ji mai gida.
Wato wannan yaro Miko dan gidan Lado mai rini.
Eh,
Shine na ji an ce yawa yarinyar nan shika uku wanda suke tare da ita.
shika uku mai gida?
Haka kurin suna zaune lafiya. Yi mata shika uku. An rasa me, babu dalili, ba ta zuba as. Me yasa kika
Amma bai kyauta ba mai gida, shika uku.
Muna zaune a majalisa sai na samu labari ana gaya mun Miko dan gidan Lado mai rini shine isa ki matarsa har shika uku.
To me ya faru ya mata wannan shika uku haka ma?
Yawa isa me ya auku? Mu kanmu abin da isa abin yake ba mu al'ajabi kenan. Kika ji har na zo miki da labarin gidan nan.
To mai gida baban nasa bai sani ba?
A to in ya sani ya zai da shi. Ɗa ne yanzu ka haife shi baka haifi halinsa ba.
Haka ne Mai gida, sai dai Allah ya shirya.
To shi isa muke ta addu'a Allah ya shirya mana iyalanmu da zuri'ar mu baki ɗaya.
Amin ya Allah mai gida. Amin ya Allah mai gida.
Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Allah ya ƙara danƙon zumunci a auren namu ne da ke.
Amin mai gida. Allah ya shiryar mana da zuri'a.
Allah sai dai mu ta addu'a. Allah ya saka miki da alheri kuma.
Allah ya ba mu zaman lafiya.
Allah ya saka miki da alheri.
Amin mai gida.
Bari dan fita kuma. Zan tafi nema.
Amin mai gida. Mai gida, me za mu yi da ranan nan?
Eh. A yanzu abin da aka saba. Duk abin da kika dafa ake san shi nake.
Kai mai gida kenan, kai ta koɗa ni mai
Eh? Yanzu me zan ce a dafa? A ai magana ce ta gaskiya.
To shi kenan mai gida.
Sai madalla, na gode. Sai na dawo.
To shi kenan. To mai gida, Allah ya kiyaye hanya.
Madalla. Sai madalla. Sai madalla.
A dawo lafiya. Ah, mai gida, mai gida, mai gida kenan. Mai gida ya ta ziga ni, ya ta ziga ni, ya ta ziga ni, yana sawa ina jin daɗi mai gida. Har alkawari ya mun yanzu ba zai ƙara min kishiya ba, ni kuwa ai dole na yi wa mai gida ladabi. Bari ma na tashi da gaggawa in nemo abin da zai.
Kai, Allah hikima. Wannan wallahi birnin Lanjakani. Alhamdulillah, Allah ya kana birnin Lanjakani. Gashi nan da nan tsekun nan dama an ce mun ina zuwa zan gan shi da toli a sama. Alhamdulillah. Allah na gode ma. Alhamdulillah. In Allah ya so yadda ni zan aure gimbiya. In Allah ya so yadda Allah na roƙe ka, Allah ka taimake ni. Wannan wahala in Allah da ta kare. Ni ɗin nan ni zan aure gimbiya. In Allah ya so yadda. Ba dai birnin Lanjakani ba, to Allah ya kani.
Kai, wannan al'amari, wannan lamari, wannan lamari fa mai girma ne, babba ne al'amarin nan. Ya kamata in tashi tsaye, in miƙe, in nuna duniya ni ɗan malamai ne gaba da baya. Ba zai yiwu ba, ba wata halitta da tafi ƙarfin Alƙur'ani. Ina koma gida zan saki mai ɗaki na. Saboda da ni yanayinta nake gani, in auro gimbiya in haɗa ta da mai ɗaki na gaskiya zai zama min abun gori. Kana ganin matata koya ta dariya kamar kura. Dan wani auri wani ba, dan wani zauna da ita ba. Ina koma yanzu da na tashi nan ma. Saboda na san wannan tabbas da insha Allahu daraja annabi da Alƙur'ani ni zan je in ɗauko wannan kundin. Wannan kundi kamar na ɗauko shi ne, kamar in cire sartse ne, kamar in cire kaya a jikin rigata ne. A'a haba mu kuma bari in je in sauta.
Yau Allah ya kawo ni birnin Lanjakani. Alhamdulillah. Wannan garin da nake hangowa shine birnin Lanjakani. Tunda har malam ya bani wannan zoben, ya ce kuma in kula da shi, to in Allah ya da ni zan je in ɗauko kundin tarihin nan. Kuma in auri Gimbiya Samira. In Allah ya yarda. Sannan kuma in je in kai wa sarki.
Yanzu ni zan aure gimbiya? Ni zan je birnin Lanjakani ko Lakwaja ko Langaja ni? Alhamdulillah, Allah na gode ba. Kai, wa ka gani na aure gimbiya? Kai. Allah bari. Za a ga sarauta. Za a ga kundin uban sarauta. Alƙura! Ni sarki kuma aure sarauniya. Ta. Ko birnin Lakaja ni ko Lakwaja ko Lakaja ni.
Ba kun shigo birnin Lanjakani ba? To ne alƙawarin duk inda kuka sai na Gimbiya kuma ni na wanda zai auri gimbiya. Duk inda za ku ina kallon ku je mu zuba.
Me ya kawo ka?
Na ce me ke tafe da kai a wannan daji?
Tsautsayi, mutuwa, da ƙarar kwana.
Yaro, mun san me ke tafe da kai. Kana neman kundin tarihin garin.
Ƙwarai, ƙwarai.
Amma wannan al'amari ka ɗauke shi yana da zafi. Domin ka shigo cikin jejin da bai da kyau. Domin jeji ne da ya tara aljanu da su kashe mutane. Irinku sun zo sun nemi alfarma, sun shige lahira, ba su kai labari ba. Saboda haka zan taimaka maka. Zai taimaka maka a cikin wannan jeji. Amma nasara ba zai samu ba sai idan kun haɗa tafiyar ku, domin ba kai ɗaya ba ne. Wanda nake son gaya maka shi ne, sirru na tsakanina ni da kai ya tsaya a haka, kar kowa ya ji. Idan ka gane, ina son ansa.
Na fahimta, na gane.
Daga ni sai kai, haka su ma daga su sai ni. Abinda na gaya maka bai shafe su. Je ka, amma kafin ka je, ba komai, ba komai, ba komai, ba komai, ba komai, ba komai, ba komai.
Gafara dai, gafara dai.
Ba sallama.
Ai shine nace gafara dai.
Yawa, shigo, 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 shigo. Na san abin da ke tafe da kai.
Yau, ai ni na san ka sani.
Kana son ka ɗau kundin?
Eh. A ce ni ne nan sarki ko ni ne dai jagaba.
Eh, to za mu baka nasara. Ka samu nasara in Allah yadda. Eh, za mu baka kayan maharba. Eh, za ka ci nasara ba ƙarama ba. In mun baka kayan maharba, kai ne shugaba a garin. Inda na maharba ne, sai dai a biyo bayan ka.
Yawwa.
Eh, za mu baka shi. Idan mun baka shi, kana neman 'yar sarki.
Eh, an yi haka.
Kana neman 'yar sarki?
Eh.
To in Allah da ka je za a ɗaura auren da kai.
Shikenan.
Ya ka da hannunka. Ga kaya nan. Wannan layin da ka gani. Wannan layar ka ɗaura a wuya.
Ta.
Kwari da raka ko kiyashi ka gani ka harbe shi.
An gama.
Za ka samu nasara sosai ba. Kai za ka ɗauko kundi.
To.
Ka gane ko?
Na gane.
Kai fasaha ta samu.
Shi kenan.
Eh. Ko da ka tanka.
To. Yanzu mai abin sadaka ko he na dawo?
Sai ka dawo ka ban.
To.
Amma kan ko kaji huɗu.
Ta.
Eh, ɗaya baka ɗaya fara.
To. Ai na san ku ko matattu ne ci kuke. Ko matattu ne ci kuke.
Kula kula daga banka, kula daga banka.
Hajiya, wannan tafiyar da muke a turgumin jejin nan, yaushe za mu isa wannan birni? Kuma hajiya, jejin nan babu abin da babu a ciki ko?
Ai saurayi, wannan jeji da kake gani yana da ɗumbin tarihi, kuma babu irin namun daji da ba sa ci. Wahalar da take cikin jejin nan kafin mu isa birnin Lanjakani, ai ba ƙaramin wahala ba ne.
Abokina, kai ma mutumin birni ne? Eh. To hajiya, wallahi ni kin ga bako ne, kuma neman wani kundin tarihi sani, kuma aka ce babu inda zan zo in samu wannan kundin tarihi sai na zo wannan birni. Hajiya, kina tunanin zan fita lafiya daga wannan birni?
Wai wai wai, amma dai ka iyo shiri daga garin. Dan ba a shiga wannan jeji haka kawai mutum ba da shiri.
Gaskiya.
Saurayi, jejin nan yana da tarihi, ya ci maharba ma sun fi 1000.
Ye!
Wai, ai saurayi, in nace dan fara baka labarin jejin nan, ka dai fa ga irin hanyar, ka fa gani.
Eh, na gani, na gani wallahi.
Yanzu wata gangara ce, kalli fa yadda take sauka da inna lillahi. Ai jejin nan, haba haba, bari bari saurayi.
Hajiya, Allah ya kai mu lafiya. Ni dai amin dan amin.
Allah dai ya fito da kai lafiya.
To Allah.
Da me ta taimaka maka da addu'a.
To hajiya, na gode.
Dan tun muna 'yan mata mun taɓa samun tarihin wani shi ma da ya zo neman kundin tarihi.
Na'am. Na'am.
Amma muna tsammanin bai kai labari.
Bai kai labari ba. Kuma watan hajiya, mu fa mai garin na garin mu shine ya ce duk wanda ya samo wannan kundin tarihi a wannan birni, to shi zai ba shi sarautarsa kuma shi zai ba shi ƴarsa.
A dole ka fito nema dan taya ka da addu'a, Allah ya taimake ka.
Amin dan Allah.
Allah ya taimake ka ka samu wannan kundin tarihi, kuma a dinga taimakawa da addu'a.
Amin hajiya, Allah ya saka.
Da wannan laya da malam ya bani, ba zan ciro ta ba sai na shiga birnin Lanjakani. Zan ɗauko kundin tarihin garinmu in kai wa malam. Idan na kai wa malam, in je a bani gimbiya kuma a naɗa ni sarauta in Allah ya yarda.
Bawan Allah, amma kai bako ne a garin nan ko?
Gaskiya ne.
Allah sarki, gaskiya na ga duk ka gaji wallahi.
Wallahi, ai mun sha hanya.
Ikon Allah. Allah sarki.
Yanzu ma akan hanya muke.
Kai ko daga wani gari ka zo, bawan Allah?
Wallahi abin da ba a cewa komai. Amma halak ko ke ce Gimbiya Samira?
Ah, wace ce kuma Gimbiya? Samira.
Amma abin da abin mamaki.
Suna na Ruma Sa'u.
Sawu. Abin ya ban mamaki. In ce to na baro Gimbiya Samira a can gida, kuma in zo birnin Lanjakani in ce na ga in ga Gimbiya Samira.
Ba ita bace gaskiya. Amma gaskiya ruwan Allah ya kamata ka bani tarihin ka in san kuma daga inda.
Ni?
Eh.
Tarihi mai yawa ne. Mai yawa ne tarihi.
Kaɗan ga mu ko kaɗan daga ciki.
Eh to ni dai asali na shigowa nan garin na zo neman wani kundin tarihi a can masarautar garin.
Kai ko wani irin kundin tarihi ne ka zo nema da zaka zo ka wahala da kanka ka shigo gari kawai baka san gari ba ka gudun ka wahala?
Wannan wahala? Ai mun zo ƙarshen tan Allah ya yi.
Tunda ka ce Allah ba ku ka taimaka mana.
Wannan kundin tarihi da kika ji ina nema, in dai har na mallake shi to Allah ya yarda na mallaki Gimbiya Samira.
Kai Allah sarki, wallahi zobe na hannunka ya ban sha'awa da zaka bani.
Wani zoben? Ah, haba haba haba.
Ya aka kuma ka tafi? Yaro kenan, yaro ya san da sai ya dafa. Wallahi na ɗau alƙawari dukkan ilahirin ku sai na ga bayan.
Awa. Haba. Katanka da kai. Haba. Alƙur'an ka ban mamaki.
Waye rabo ka da gida?
Eh, kundi ne ya rabo ni daga gida.
Na taho daji neman kundi, kai ma ka taho.
Eh.
Saboda kai fitsararre ne. Ba ka zo nan. Ai ka san Allah baka isa ba, sai dai ka koma cikin gari.
Kai! Wa ya kawo ku wannan ɗan gurbin daji?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya kawo ku wannan daji?
Tsautsayi.
Alƙur'an ka tuka ne.
Allah gida za ka.
Kai!
Ya?
Wa ya kawo ku wannan ɗan gurbin daji?
Ya? Tsautsayi.
Ƙarar kwana.
Kaddara ce wallahi.
Mutuwa.
Kaddara ce, la ilaha illallah.
Bala'i.
Inna Wayo Allah na.
Ya kun haɗu da shi. Kai sai inda dare ya masa.
Ba kai ka san inda dare ma in ka isa ka fito. Ni da aka yi mini albishir a mafarki aka ce ni zan samu kundin kuma shi da za ka raina mutane hankali. Allah ka ya ki aljani.
Kai ya da ba magana kana jin mutane. Kada ka san abin da kake.
Kai ma ka nutsu. Kai ma nutsu. Alƙur'an yana zamo.
Yanzu za mu ne ya mai ka rasa.
Ba ƙarya ake yaro.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, na ɗau alƙawarin dukkan ilahirin ku sai na ga bayan ku.
Ki isa ba.
To shikenan, mu zuba da Mu zuba da gidan.
Wallahi ba ki isa ba.
Allah kuma har ina faɗi kana faɗi ko?
Allah
billahi allazi la ilaha illa huwa sai ka gani.
Abdullahi. Na gajiya. Lafiya lau. Kwana biyu. Na tsaka ne haka ne kana ta shirye-shiryen sai ka ce wanda za ka yi tashi sama.
Ka san abubuwan da sai a hankali. To, ka san ire-iren abubuwan nan, ni ba ka san ina da muradin shiga wannan gasar faɗa.
A kai wace gasar kuma? Ba ta tafiya wacce ake magana ta tafiya birnin Lajakanin nan?
Kwarai kuwa.
A kai da Allah.
Ma Nura, Allah ya biyo mai da muke muku nan. Wannan dama ta zo mana ma Nura mu sake ne?
Karfa ka manta a baya mutane nawa ne suka je wannan guri suka ci kudurar aniya za su je wannan guri abin ya gagara. Ka duba Baba Ari ya je gurin nan, ya ce sai ya je gurin nan bai dawo ba. Gatari ya ce zai je gurin nan bai dawo ba, da sauran ƴan uwanmu wanda muke zama tare da su a nan gurin duk ba wanda yake ya dawo. Amma kai yanzu Abdullahi ka ce za ka ebi jiki ka tafi wannan guri.
Bari in gaya ma wani abu da baka sani ba. Ko da yake ka san shi, ƙara tuna ma zan yi. Ka san a rayuwa duk wanda ka ga ya mutu kwanansa ne ya ƙare.
Gaskiya ne.
Saboda haka mu yanzu wannan dama ba ta zo mana mu yi sake.
Ka fi san yadda dajin nan yake. Ga aljanu, ga duk wani mummunan dabba ce cikin dajin nan tana gurin nan. Amma yanzu kai ka zo ka dage ka ce sai ka je wannan gurin.
Malam Nura, barka da wani abu. Ka sani, bari in ƙara tuna ma. To, ka san duk wanda ka ga ya mutu kwanansa ne ya ƙare.
Gaskiya ne.
Kuma wannan abun tsuntuwa ce.
Gaskiya ne.
Saboda haka mu dai za mu je mu jarraba. Kaga na farko Allah ya sa muka yi dace akan wannan al'amari. Kaga dai na farko za a samu wadata ta dukiya.
Eh.
Sannan za ka auri kyakkyawar yarinya. To, saboda Allah wannan abu, wannan garaɓasan mutum ya barta.
Wato kai wani abu yake burge ka, Abdullahi na.
Ga talauci ya biya maimaye mu muka samu muka faɗa wannan ɗan abin nan.
To ni dai na zuwa da ai talauci ba na Allah ba ne. Ni dai shawara ta da kai guda ɗaya ce. Ya kamata kai wa kanka kiyamar laili. Na ba eh wannan a'a Abdullahi, a'a Abdullahi, ita ce shawara ta da nake baka, ya kamata kai wa kanka kiyamar laili.
Gaskiya ma gaskiya ina zuwa.
In ka ƙi ko ba ka ƙi gani ba, kaga tafiya ta, huta lafiya.
Wannan gaskiya ne.
Allah kiyaye hanya, yawa huta lafiya.
Malam Muhammadu Nura, wannan ai zancen banza ne. Wai yanzu akwai wanda zai hana mu shiga wannan gasar?
Wanda suke cikin wannan gasar. Wanda suke cikin wannan gasar. Ai in Allah ya yarda ni za a ɗauko kambun wannan gasar. Sai na ɗauko kundin tarihi na garin nan na kashi. Yadda mai gari iya alƙawari zai bani wannan zuƙeƙiyar yarinya gimbiya. Duk wanda ya ɗauko wannan kambun ya kawo shi zai bashi wannan yarinya gimbiya, kuma za a raba gari biyu a bashi rabi, shi ma ya zama mai mulki. Saboda haka ina ciki.
Mai gida kai ma birnin Lanjakani za ka.
Ai ƙwarai kwatas sosai.
Mai gida, kana ga kowa ya tafi garin nan baya dawowa.
A yo kuma
An ce garin nan duk aljanu ne a garin nan, mai gida.
yo aljani mu da muke da ayatul kursiyu. Eh? Ai muna da maganin aljani. Ai ki bari kur.
To mai gida, kada ranka da hanji.
Yawwa. A kin ga ni yanzu abin da za a yi ma. Shiga ɗakin nan, ina kambun nan nawa? Akwai mun kambun nan da katon gurin nan da ake gani.
Wane kambu, mai gida?
A kambu da kika sani na wannan wanda yake ajiye na kakan kakana da na gada a gurin mahaifina. Akwai mun shi. Ungo shiga da wannan ciki.
To mai gida.
Tuk! Yaushe za a yi wannan abu ba ni? Ai insha Allahu insha'a sai na kawo kundin tarihi garin nan.
To mai gida.
Yawwa. Yau kuma ki ce baki gani ba? Ni aikin gani mai ajiye shi sai inda ɗaki yake ajiye kayansa. Ni yanzu ke min wannan? Eh?
To mai gida, ni dai addu'a zan taya ka.
Ai ina tabbatar miki da wannan. Ai insha Allahu, ai insha'a.
Ni dai sai dai in ce Allah kawo sauƙi, mai gida.
Ai kurin wannan ke nake addu'a. Tunda ma dai ke abun na ga alama. To. Kuma sai Allah ya da mu.
To mai gida. Oh! La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni yan nan, ni ko me ya samu mai gida a duniyan nan? Ko wani hau ne ya samu mai gida? To Allah, Allah ka yaye masa abin da ya same shi, Allah ka ga.
A'a. Bacci kake yi?
Wallahi bacci nake yi.
Ha, ka ce ka yi bacci ke.
Wallahi sosai ma kuwa.
Kai ko kullum bawan Allah duk lokacin da na zo a nan wurin nake samun kai kuma ku da gida ne halan.
Tab.
Ikon Allah.
Wallahi yau kimanin wata 6 kenan tun da na shigo birnin Lanjakani. A nan gurin nake a zaune, in ban da ke ma da kike yawan kawo min tallafi, ba abin da zan ce miki da ke sai dai in ce Allah ya saka miki da alkhairi.
Allah sarki amin. Ni ko ka san da akan abu ɗaya nake son ka, ni ko da za ka iya min shi. Da na ji daɗi a rayuwata.
Ah, to me ba zan iya miki ba irin wannan tallafi da kike ban, ba wanda na sani a birnin nan fa sai ke. Ba abin da ba zan iya baki ba.
Allah sarki. Akwai wani abu na nan a jikinka. Da za ka taimaka ka bani shi. Ka gama min komai a rayuwata.
Ni me a jikina?
Yawwa ita.
Layar?
Eh.
Wannan layar malamina ne ibani ita domin in zo birnin Lanjakani.
Kai ya faru da kai sura sauran ku je zuwa.
Alhamdulillah. Babu abin da ke bani mamaki a cikin garin nan.
Eh, dan bayanin ka muna jin sa.
A ce a cikin garin nan An kashe iyayenmu, an kashe ƙannenmu, an kashe 'ya'yanmu, kuma muna cikin garin nan. To me ya amfanin baɗi ba rai?
Man Man kalla.
Man ba. Na?
Maganan malam kalla haka ne fa.
Ni dai gashi ɗana tun da ya rasu ya tafi ɗin nan har yanzu ban gan shi ba.
Idan ya mutu Allah ya gafarta mar, in kuma Allah ya bai nasara ya zo da kundi, to alhamdulillah kai za ka yi ga daular.
Haka ne.
A to magana Magana kenan.
Haka ne, haka ne.
Ai haƙuri za mu yi, wanda duk ya mutu dama lokaci ne dole ne.
Haka ne, haka ne.
Saboda ka baya za mu gyara mu ai ta mu ta yake. Ta mu ta yake.
To man bawa, ai sai mun gina turba mai kyau ta mu za ta shige.
Man kalla. In ba za ka tura 'ya'yanka ba, mu za mu tura 'ya'yanmu, za mu ba da rayuka mu ma don ceto garin nan da cetowa 'yancin garin nan.
Baba da bara.
Abin da ke nan magana
ne daidai wannan magana.
Bawa.
Bawa.
Kai ne ya dace in ma shawara ce da ka kawo ka aikata ta.
Kai ya kamata mu
kuma ni yanzu daga nan idan na tashi zan nemi manyan mafarauta masu ji da gani akan wannan tsari.
Alhamdulillah.
Ka fahimce ni? Sai na bi su da ɗaya da bayan ɗaya sun gaya min ya sirrin jeji yake, ta ya za a yi ka jeji, kuma menene abin da za ka yi ka fito lafiya jeji.
Kwarai ma.
Dan ni da kan kaina ba maganan tura ‘'ya'yana ba ma, da kaina ne yanzu ta yi.
Alhamdulillah. To haka ake.
Ai ba zama.
Haka ake.
Ba zama. Wannan kundin ai kamar mun zo da shi.
Allah ya sa. To babu bakin ciki na kakana Baba Ari ya mutu. Amma bawa, ai abin da nake so da kai, kai ya kamata ma ka tafi wannan lamarin. Kuma ka san cewa kai aikin nan kai za a bai kyautar nan.
Tsaya da Allah. Kyautar nan ta danganci duk wanda ya kawo littafin nan.
Bare kuwa.
Kware ma kuwa.
Ka fahimce ni? Za a baka gimbiya. Za a raba gari a baka.
Haka yake.
Za a raba dawakan mai gari a baka.
Haka yake.
Dukiyar mai gari a raba biya baka.
Haka take.
Duk wanda ya kawo yanzu ku ba kwa tunanin. Shi mai garin bai san daɗin wayan nan ba, ya ce ga baki ɗaya zai bayar ga duk wanda ya kawo kundin.
Malam ba ko ni zan tafi ne. Eh malam ba ko ni zan tafi ne.
Allah sa mu dace.
Ni zan tafi dai.
Allah sa mu dace.
Abin da nake so. Kaga wannan wuka ya ita lan tayar kurin ba wai wani ba tun da ni ma jeji zan zo in fita yanzu. Wannan kayayyakin mai gari ne. Maza ka da kafin ka zo ni kuma na dan tattayi wannan yau so in ka zo ka hura mu. Eh da mu mutanen madalla. Ita rayuwa ta duniya da kake ji kake gani.
Maganin waya a gudu idan kuma an ki a lalace. Uwar gida.
An shigo ba sallama?
An shigo kuma za a fice ba?
Zaune.
Wallahi wasu ne kaminan nasi.
Inda zuwa.
Eh Allah ka danka mana kundi a hannu.
Inda zuwa mai gida.
Wato dalilin dawowa ta yanzu na zo ne kuma in koma.
Ka koma kuma.
Saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya kai ne ya dawo da ni.
Haka ne.
Ka gani lamari ya yi daidai. Za mu tafi neman kundi ne.
Haka ne fa mai gida.
Eh, ina Allah muka je muka samu kundi.
Ba ta ba. Ina kuma mai gida?
A jeji mana. Ko ba gaskiya ba?
Dakata mai gida, ban gane ba, wai ka je ina wai?
Eh, ina sa ra'ayin yadda aka ta tura bayan Allah nan da suka gaza. To tsohon ƙahi zai magani dan za mu tafi neman kundi, za kuma mu samo kundi. Allah tabaraka wa ta'ala zai mallaka da annashuwar duniya mu auri mata kala kala.
A'a, dakata, dakata, dakata gaskiya. Wannan tafiyar dai ba zai yiwu ba. Gaskiya kama canza zance ba inda za ka.
To,
Kana ganin fa nan fa aminin ka gatari ya tafi bai dawo ba?
kwanansa ne ya kare.
Sannan kuma ka ce wani za ka tafi? Ka zo ka bar ni da taka ba?
Kwanansa ne ya kare.
Eh?
Ta kaba in ba wannan ba Allah ya zaki mai ta kaba ya zama dole.
A'a, kama canza zance gaskiya mai gida, ni fa ba zan yarda da wannan ba.
Ya ba za ki yadda ba.
Ka tafi ka bar ni in zo in yi zaman takaba, gaskiya ba zai yiwu ba.
To tafiya zan tafi idan kin ga dama ki haƙura.
A'a, aminin ka duk wanda suka tafi, gatari ya tafi, wannan ya tafi, Daushe ya tafi, ga su duk ba su dawo ba.
To ba tar ya tafi ba, ba ya tafi, duk sun tafi sun je ba su dawo ba.
Eh?
Yanzu da gunzu
Sannan kuma ka zo min da wata zance ka ce min kai za ka tafi ka bar ni?
ke tsaya.
Eh? Ba ko mun a gidan nan ba, ba wani abincin shekara ba, ba komai ba.
Tsaya da Allah. Tsaya da Allah.
Gaskiya ka zance ba zai yiwu ba.
Tsaya da Allah. Ki tsaya da Allah.
To ina jin ka, ina sauraron ka mai gida.
Kar ki sani na ba na fara aiki a kanki.
Ina sauraron
Dan ni yanzu aljan daga 1 zuwa 11,000 na gamu da su rutsu. Sun gama yawo. Ba a haka da ni. Manya sun tsuma ni. Yanzu ga baki ɗaya jikina ji nake kamar ba jikina ba ne. Ki kiyaye ni, ki fita daga idona, kar ki hankali kan da fice daga gidan nan rai ya ɓaci, mutanen unguwar nan su rasa zaman lafiya.
fa na dai gaya maka, eh.
To.
Ji Ji dan ni gaskiya ba zai yiwu ba. Ka tafi ka bar ni a gidan nan, wallahi na tattara na tafi gidanmu. Eh dai ka dawo ka tarar bana gidan nan. Na dai gaya maka.
Saboda ƙayar ɗunɗu da sauran itatuwa masu ƙarfi, wannan ba zai shiga jeji ba.
Ni dai na gaya maka.
Eh, amma tafiya mu mun tafi. Eh, tafiya mun tafi.
In ka dawo Ai ka
Kan banza ma wannan iska. Zaki mun bakin ciki. Alheri ya kire na mun wayo. Ba sai na
Ni dai na gaya maka sai
ko kuma ranki ya ɓaci, ki rubuta takarda ki sake ni. Sai ki rubuta takarda ki sake ni tunda kin fara ni da faɗa. Ka ji magana banza, magana wasu. Shikenan alheri ya taho kuma ke za a nuna bakin ciki a tokare ni. Wallahi ina dawowa. Ina dawowa, Allah ke ce ta kare. Wallahi amarya bi zan yi miki ga gimbiya. Kin ga dole ki zama, kin ga dama ki zauna. Wala kuwa dole ki zauna.
Shikenan ko daga yayin nan baka sake dawo kwana biyu.
Wallahi ana gaya miki daman abin da ya kawo ni.
Amma baka sani ina har yanzu ina kan bakana.
Na me fa?
Har yanzu ina soyayya zoben nan kuma, amma ka kasa bani. Wai me yasa ba za ka iya min zoben nan ba?
Gaskiya ba zan iya baki wannan zoben ba.
Haba, haba. Ba za dai ka bayar ba.
Wannan zoben da ke gana tare da shi, ba zan iya rabuwa da shi ba har sai na cimma burin da ke cikin zuciyata.
To, saurara ka ce in gaya maka. Billahi allazi la ilaha illahu, tunda har ka ce ba za ka bayar ba, to ka je ka. Wallahi wallahi na ɗau alƙawarin sai na nuna maka cewa sai na fito maka hanyar da baka zato. Ba dai ni ce ba, ka je ka za ka gani.
Muna tare da Allah.
Kai! Ba na gaya maka har ka ja da ni ba? To wallahi tallahi ina mai tabbatar maka da cewa sai na mayar da kai halittar da baka taɓa zato ba a rayuwarka.
Allah ya kiyaye ka. Zuwa ne in kwashi gaisuwa kuma in yi cikakken bayani.
Ya yi daidai.
Na tsaya na gama duk abubuwan da zan yi akan kawo kundi nan.
Na'am.
Don haka ranka daɗe. Shine na ce tunda ni nake da dama, nake da lokaci, kuma na shiga cikin yardar Allah. Saboda haka wannan kundi ni zan kawo wannan kundi, kuma gari ma za a raba biyu a kuma aura min wannan yarinya.
Allah ya sa mu ne muka fata.
Don haka ranka daɗe shine na zo ka bani dama ka haɗa ni da ita gimbiya, ta ji lafazina in ji lafazinta, ta ji muryata in ji tata.
Kafin ka
In kare mata kallo, ba lalle ne ta zuba min ido ba.
To ka zo da mai raba garin ne?
Ai za kawo shi.
Haba Ibro. Ya zami magana da kai a bainan nasi bisa alƙawari kuma ka zo ka kundi ka kawo da za a baka ku hira da ita? Ashe ma ka hau sarauta kenan.
A wai mu fara fuskantar juna.
Kai wani irin fuskanta za ta ma? Ni an gaya ma ƙaramin mutum ne ko ina magana ko rantsuwa an karya. To ba zai yiwu ba. Haka kawai baka ka kundi ba sai in ɗau yarinya in baka ka zance ta haka ake yi. Kai ka tashi ka bani guri kaji, kar ka bata mu rai. Ka tashi ka bani guri na ce ba. Ba za ka tashi ba. Kai ka ji shashanci mana. Ya ga alƙawari mun yi da kai kuma ka zo ka kawo wani abu. To kun ka kawo ashe ma ka shikenan ka samu sarauta kenan sai raba gari in baka. A yau na ji shashancin banza. Ya za ka mai da ni wani ƙaramin mutum?